Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da ake ta bikin takutaha, gwamnatin Kano ta ce za ta duba yiwuwar soke lefe da kuma kayan ɗaki. Sai a biyo mu don jin martanin kwamishiniyar mata da ma kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano. Taurin bashi ya sanya wata babbar kotu a nan Kano ta sa an yi wa wani tsohon kwamishina sammako zuwa gidansa, har ma an kwashe wasu tsofaffin motocinsa guda biyu, kuma aka gurfanar da motocin a gaban kotu. Sai a biyo mu don jin ranar gwanjo. Bahaushe kan ce bakinka kanin ƙafarka, in ka iya bakinka babu mai wahalshe ka. Wani matashi zai fuskanci fushin kuliya bisa ikirarin da ya da bakinsa na cewar zai halaka maƙocinsa. Za mu ƙaƙƙare shirin da saƙonninku kan bikin takuta. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masalan magana kan ce ka sha kallo. Ba da jimawa ba ne muka kammala tattaunawa da ƙungiyar masu dalilin aure ta jihar Kano, har ma suka baje kololin hajojinsu kan mahimmancin da ke akwai kan wannan sana'a ta haɗa aure, har ma suka bayyana gagarumin ci gaba da suke samu ta haɗa aure ta intanet. Har ma a tattaunawar mu da su suka ce a yanzu haɗa aure na zahiri da na intanet sun kusan yin kankan. Sai dai jim kaɗan bayan kammala waccan tattaunawa sai aka je kwamishiniyar harkokin mata da ƙananan yara ta jihar Kano, Dr. Zahra'u Muhammad Umar, tana cewa gwamnatin Kano ta ce akwai yiwuwar soke lefe da kuma kayan ɗaki, wanda daman su ne suke hana gabatar da auren raki a wannan lokaci. Duk da za ga mata suna ta yawo kwararo loko da saƙo suna neman katifa ko fulo da ma sauran kayayyakin da ake haɗa aure da su. Wani lokacin ma idan ba a kai zuciya nesa ba sai ga ɓangaren maza suna cewa sun fasa sakamakon ƙarin ɗage aure da ake samu. Wannan kuma ya biyo bayan yadda ake rasa kayan ɗaki kacokan da kuma rashin hali da ɓangaren matan ke da shi. Haka ne ya sanya kwamishiniyar ta ce gwamnatin Kano ta yi duba na tsanaki don ganin ta magance wannan yanayi, kuma a cewarta waɗannan al'adu da aka ƙaƙaba kullum ake ƙara faɗaɗa su, su ne ummul aba'isin kai aure ƙasa a ƙasar Hausa. Har ma ta ƙara da cewa dama can kwamishinan harkokin addinai Dr. Muhammad Tahir Adam Baba Impossible ya ce tarkacen kayan ɗaki da kuma kayan lefe su ne ummul aba'isin hana gudanar da aure da ma samun gandama gandaman 'yan mata a gidaje da za ga suna kai kawo a tsakar gida tare da iyayensu mata, kai ka ce kishiyoyin juna. Ko da yake dai kwamishiniya Dr. Zahra'u Muhammad ta yi cikakken bayani inda ta ce a baya wata jarida da ta wallafa wancan labari ba haka fa take nufi ba. Zanira Garba Baban Ladi ita ce ta zanta da zaurawa da 'yan mata, wanda kuma dama zaurawa su ne za su fi cin gajiyar wannan shiri.
Ya bana goyon bayan soke lefe, saboda shi wannan lefe shi riba ne ga shi kan shi mijin da ita, saboda shi za a yi wa kwalliya. Namiji idan ya maka lefe, mace sai ta yi haihuwa wajen uku ma ba tare da ya mata sutura ba.
A gaskiya muna farin ciki da hana lefe da aka ce za a yi, amma kuma gaskiya su ma mazan dole su ma su yi ƙoƙari su dinga yin kayan gida, an kayan amfanin gida da kayan ɗaki gaba ɗaya.
To nan gaba kaɗan za mu ji ta bakin maza kan wannan gagarumar garaɓasa da za ta same su. Dama dai tun a baya shugaban ƙungiyar masu dalilin aure ɓangaren mata ta jihar Kano, Hajiya Asabe mai Shinkafi, ta ce dama kamata ya mai ɗaya biyu, mai biyu ya uku, mai uku ya huɗu. To da alama dai sauƙi ya zo.
Kirana ga al'umma shine mai ɗaya idan da hali da lafiya ya ƙara, mai biyu ya ƙara, mai uku ya ƙara, domin wannan shine zai kawo mana rage yawan mata da muke da su a ƙasa, kuma a kau da badala a bayan ƙasa domin raya sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
To wannan kenan. A nan ma dai wasu matasa ne suka gabatar da zanga-zanga, amma dai suka ce ta lumana ce sakamakon rufe wasu kamfanonin 'yan Cana a nan Kano. Matasan masu sana'ar gwangwan inda suke sayarwa da 'yan Cana kwalaye, su kuma suna fita da su ƙasashen ƙetare domin sarrafa su. Tun da fara dai ma'aikatar kasuwanci ta jihar Kano ce ta kulle gidajen da ake hada-hadar kwalayen. Su ma matasan da suka yi taron manema labarai yayin wannan zanga-zanga sun ce sun gamsu da yadda suke cinikayya da 'yan Cana. Domin kuwa kafin wannan lokaci suna cinikayya ne da 'yan ƙasa, amma ba sa jin daɗi, suna tauye musu haƙƙi, suna kuma riƙe musu kuɗaɗe. Ga ma dai bayanin da suka yi baka noma.
Samun ci gaban da muka sai da su Chinese suka zo, kana bayarwa za su baka kuɗi. Mu dai kawai mun zo mun ka kayan mu an ce a rufe. Yaran mu ma yanzu bai san sana'ar da za su ba.
A buɗe mana wajen sana'a mu ci gaba da sana'a, muna kai kuka ga shugabannin.
Jin haka ne ya sanya wakilin Aminu Abdu Baka Noma ya ziyarci ofishin kwamishinan kasuwanci wato barista Ibrahim Muktar, ya kuma yi masa ƙarin bayani kan makasudin kulle waɗancan gidaje.
Mutanenmu su suke yin wannan jari bola shekara da shekaru a wannan jiha tamu ta jihar Kano. Suna siyan kayayyaki daga hannun yara wato masu jari bola, sa auna su ebi motoci da dama su kai har jihar Ogun inda kamfaninnukan 'yan China masu sarrafa wayannan kayan aiki suke, su kuma su siya daga hannunsu. Daga baya wayannan kamfaninnuka maimakon su ringa siya ci gaba da siya daga hannun mutanenmu, sai suka biyo su, suka ga yadda suke cinikin a nan, su ma suka kafa nasu a kasuwancin na siya, su siya maimakon su ƙyale mutanen su ma su samu abinci. A'a, sai suke siya daga hannun yara matasa 'yan jari bola, suka tura wayannan mutanen namu daga.
Masauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. A yau ne ake bikin Takutaha, kuma irin wannan rana ce ta Takutaha mai albarka al'ummar musulmi ke cakarewa da kwalliya, wasu sa sababbin kaya a fito ana gaishe-gaishe cikin murna da nishaɗi, wasu kuma su kewaye cikin gari suna waƙe-waƙe domin nuna farin cikinsu da ranar da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakan ne sanya wakiliyar Zinira Garba Baban Ladi ita ma ta ɗauki aniyar shiga cikin 'yan mauludi, ga ma rahoton da ta haɗa mana.
Yadda almajiran zawiyar Shehu Aliyu Harazimi Hausawa suka dinga yin zikiri tare da wasu ƙasidu a lokacin da ake gudanar da maulidin haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda aka saba yi a duk shekara. Sheikh Tijjani Aliyu Harazimi shine halifa kuma shine jagoran wannan maulidi. Ya yi wa filin Inda Ranka ƙarin bayani akan makasudin shirya maulidin.
Muna yin maulidin shugaba sallallahu alaihi wasallama, jama'a da yawa sun taru wanda mu kan ba mu san adadin su ba, ba dan komai ba sai dan farin ciki da juna, mai farin ciki mu faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallama, mu karanta alqur'ani, mu karanta siran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, mu faɗi darajoji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a taimakekeniya tsakanin juna.
Malam Haruna Ahmad Amin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci maulidin, wanda ya ce ya kwashe shekaru sama da 30 yana zuwa tare da bayyana farin cikinsa.
Duk shekara na kan zo, ya kai shekara 30 ko sama.
To an gaida Zinira, to Allah Ubangiji ya ƙara mana son ma'aiki, Allah ya ƙara annabi daraja da farila fil jannati. Hausa kan ce abin da ke baka tsoro wata rana sai ya baka tausayi, kuma ɗan hakin da ka raina shi kan tsokane maka ido. Kuma dai Hausawan suka ƙara cewa ganin buzu a masallaci ya isa tunkiya ta shiga taitayinta. Wannan dai wata balagar zance ce, amma za ku fahimce ta cikin labari sannan a hankali idan dai kuna biye da mu. Amma dai bara mu nausa zuwa babbar kotun jiha mai lamba 12 da ke zamanta a Miller Road ƙarƙashin mai shari'a Ibrahim Umar. Tun a ranar 19 ga watan Agustan nan da muke ciki ne kotun ta wani hukunci cewar injiniya Bashir Karaye, tsohon kwamishina a jihar Kano kuma tsohon shugaban wata jam'iyyar siyasa a nan Kano, da ya biya wani mutum mai suna Dr. Ya'u Ɗantata naira 1,300,000 a matsayin kuɗin wani gida da ya sayar masa a unguwar Sabuwar Gandu tun a shekarar 2013. Bayan da shi Dr. Ya'u ya fitar da zunzurutun waɗancan kuɗaɗe ya sai gida a hannun tsohon kwamishina. To ashe dai bigi bagiro ya siya. Kasancewar a lokacin shi injiniya Bashir da wasu mutane suna rigima a kan gidan, har ma suna can kotu. Amma a daidai lokacin da shi Dr. Ya'u ya shiga wannan gida yana farin ciki tare da iyalai, ana ta zuwa domin a yi masa murna da kuma barka da arziki sakamakon sabon gida da ya siya, ya kuma gyara shi a fiye da kuɗin da ya siya. Sai kawai ƙurru biyu na kotu suka zo suka yi sallama da shi. Bayan da ya fito ne nan fa suka gaya masa cewa akwai cakwakiya cikin cinikin, sannan kuma cikin garin akwai tsakuwa. Lamarin da ya sanya nan take waɗannan ma'aikatan kotu suka yi masa waje da kayayyakinsa. An dai fara shari'a ne tun a shekarar 2013, an kuma je kotuna sama da guda biyar ana gabatar da wannan shari'a. Yau kuma an shafe shekaru 8 kenan ana ta ci gaba da wannan shari'a. Bayan da aka fara daga Wudil aka wuce Gaya, daga Gaya aka da Ungwaggo, daga Ungwaggo aka da Miller Road. Hukunci na baya-bayan nan shine na mai shari'a Ibrahim Umar, inda ya ce a biya wannan mutum zunzurutun kuɗi har naira 500,000, sannan a dinga biyansa naira 100,000 duk wata, har zamanto an kammala biyan kuɗinsa naira 1,300,000.
Kamar yadda ya nema. Yau dai kusan watanni 3 kenan tun dai a watan Agustan da ya gabata, kamar yadda muka faɗa, aka yanke wannan hukunci. To amma dai ake zargin su ɓangaren Injiniya Bashir suka sanya kafa suka fatali da wancan hukunci, kuma ba tare da sun ɗaukar ƙara ba. Haka ne sanya da sanyin safiyar yau kotu ta tashi manzanninta ta kanas ta Kano zuwa gidan shi Injiniya Bashir Ƙaraye, har ta kai an masa mako da sanyin safiya, kuma kotun ta umarni cewar a kamo motarsa ko kuma wata dukiya ta daidai wannan kuɗi ko fiye da haka. Da farko dai da aka jiga gidan injiniya an yi kici-kici wajen sauke wani ƙaton injinsa mai Kano, amma ganin cewar ‘yan uwansa sun zo tare da kawo wasu motoci da aka kulle a gidan. Haka ne ya sanya su waɗancan ƙurru biyu na suka yi haƙuri tare da karɓar waɗancan motoci guda biyu, suka kuma yi awon gaba da su zuwa can Miller Road, inda aka ajiye motocin ana kuma jiran alƙali izo ibada hukunci na gaba. Motocin da aka kwaso daga gidan Injiniya Bashir Ƙaraye sun haɗar da Toyota Camry ruwan ƙasa, sai kuma Highlander wata ja. Jim kaɗan bayan kawo waɗancan motoci, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan Dr. Ya'u Ɗantata, wato barista Ibrahim Mai Cibi, wanda ya ce hakan ya zama dole ne saboda wahalar da su da aka yi shekara da shekaru suna neman haƙƙinsu, amma da so samu ne da an yi maslaha tun a baya.
Ya zama dole saboda wato wahala da muka sha a wannan shari'a, shekara 7 muna shari'a kan miliyan 1.300, kuma mutum ne wanda mu a ganin mu inda ya so da maganan tuntuni ta ƙare, ba ma kai ga haka ba. To domin haka mu yanzu aikin kotu ne, ba aikin mu bane. Saboda haka mu yanzu jira muke mu kotu ta zartar da abin da ta ce a yi.
Haka ma filin Inda Ranka ya tuntuɓi lauyan Injiniya Bashir ta wayar tarho, amma dai ya ce ba za su ce komai ba. Sannan kuma mun yi ƙoƙarin samun shi Injiniya Bashir Ƙaraye domin jin ta bakinsa kan wannan hukunci. To amma shi ma haka mu bai cimma ruwa ba, kasancewar ba mu same shi a waya ba. To amma dai abin jira a gani shine za mu ci gaba da zuba idanu dan jin za a yi sulhu ne ko kuma za a buga waɗancan motoci ƙararrawa. Allah ne kaɗai ya san abin da zai faru don kada mai kotu shishigi. Daga kotun shari'ar musulunci ta fage 'yan alluna kuma, ƙarƙashin mai shari'a Dr. Bello Musa Khalid, kotun ce ta aike da wani matashi zuwa gidan gyaran hali bisa kirarin da ya da bakinsa. Wakilinmu Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wasu.
Ana tumar Idris Aliyu Sheka da laifin tsoratarwa tun da fari da an gurfanar da shi bisa ikirarin da ya yi a ofishin 'yan sanda, inda ya ce zai ɗauki matakin hallaka mai ƙara, wato Kabiru Ahmad, lokacin da ake magana akan wani rikici. Lokacin da aka karanto masa tuhumar ya musanta, lauyansa ya roƙi a bashi belinsa, kotu kuma ta ki amincewa da bada belin, an kuma aike da shi gidan gyaran hali har zuwa ranar 15 ga watan 11 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. A dai wannan kotun aka gurfanar da Jamilu Isa Rijiyar Zaki bisa tuhumarsa da laifin satar aluminium guda takwas, inda Nazir Wambai ya yi ƙararsa, an kuma karanta masa tuhumar ya kuma amsa, amma ya ce zai amfani da aluminium ɗin ne wajen sana'a ta zane-zane, amma yana neman afuwa. Hakan ya sa kotu ta aike da shi gidan gyaran hali har zuwa kwana 30 domin ya koya ɗararru irin sana'ar da yake yi.
To an gaida Baka Noma. Kafin mu je ga saƙonnin ra'ayoyinku da za mu ɗauka a kan bikin Takutaha da ake ta yi a faɗin jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Filin Inda Ranka ya karɓi takardar Halima Adamu da take fama da lalurar ciwon ido. Wannan dattijuwa mai shekaru 70 a duniya tana neman kuɗi naira 58,000 a matsayin kuɗin da za a yi mata aiki. Sai kuma takarda ta wasu 'yan tagwaye, wato Hassan da Usaini, waɗanda a yanzu suke can ba su da lafiya, inda wani likitoci suke neman naira 100,000 a matsayin kuɗin da za a ci gaba duba su a wannan asibiti. Sai kuma takardar wani ɗalibi mai suna Bashir Musa da ya samu gurbin karatu a jami'ar Bayero da ke nan Kano. Wani ɗalibi da ina neman naira 46,000 a matsayin kuɗin da zai registration. Sannan kuma wata baiwa Allah ta aiko da naira 2,000 ta ce a taimaka wa waɗanda suka ƙone ɗin nan. Saƙonki ya iso, Allah ya saka da alheri. Yanzu kamar lokaci yayi da za na gabatar da ɗalibai masu sanin makamar aiki da za su karanto saƙonnin ra'ayoyinku.
Za mu fara da saƙon Abban Ansariya, inda ya ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah, mun ji daɗi sosai da sosai, Allah ya maimaita mana."
Shi kuwa saƙon Abdullahi Lawan ɗan ne na gyaran ya ce, "Masha Allah, na ji daɗi sosai da sosai, Allah ya ƙara wa Annabi daraja, Allah kuma ya ƙara mana ƙaunarsa."
Za mu karkare da saƙon Zaharaddin Suleiman, inda ya ce, gaskiya na yi kewar wannan biki, bana Kano yanzu, amma duk da haka zuciyata tana Kano. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Ra'ayinku ne ba ra'ayin Freedom Radio ba.
To an gaida ɗalibai, Allah ya muku albarka.
Kamfanin tsabtace jihar Kano wanda aka fi sani da Capgate Investment na sanar da al'umma cewa za ta ringa karɓar kuɗin shara ne ta hanyar biya a POS, ba wai a hannu ba.
Hukumar ba za ta karɓi kuɗin kwashe shara a hannu ba, kuma ba ta sanya wani kamfani ko hukuma ko ƙungiya ba karɓar kuɗin kwashe shara face kamfanin Capgate ɗin kawai. Sanarwa daga kamfanin kwashe shara da tsaftace jihar Kano tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Kano.
Duka duka kuma a nan shirin Inda Ranka Zai Daga aya, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum, ƙarshen jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatinin abokan aiki Amin Abdu Baka Noma, Zanira Garba Baban Ladi, sai Bashir Sharfaɗi, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba, sai Abu Muhammad da suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.